Wani nono ya kamata in fara ba yaro na, na hagu ko kuma na dama? Baki san wanne zaki fara ba. Ku kasance tare da ni har ƙarshe wannan bidiyo domin ku san wani nono ya kamata ki fara ba wa yaron ki. Shin kuma in kin zo next, same nono zaki dinga bada, ko kuma ya kamata a ce kina caccanza ko kuma kina alternating tsakanin? Ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Nonon da ya kamata ki fara bawa yaron ki shine na dama. Idan it doesn't matter ko dama ko hagu, amma kuma za ki duba wanne ya fi cika, wanda ya fara cika shi za ki fara bada. Amma kuma idan da zarar lokacin da kin haifu ne, za ki iya fara bada na dama. Kamar yadda ya zo a sunna, za ki iya ɗauka ki fara bada na dama. Idan yaro ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, sai za ki iya canza shi. Ba wai daga ya fara shan wannan ki cire shi ki ƙara canza shi nan ba ya yi kaɗan kaɗan. Next feeding in kin zo kuma, a maimakon ki bada wanda bai sha in ba, sai ki ƙara bada wannan. Ɗayan kuma ya cika yana zuba ko kuma yana miki zafi, daga nan ciwon nono ko kuma wani abu makamancin haka zai kama. To abin da ya kamata ki yi idan za ki shayar, yanzu misali a ce yanzu kin haifu ne, sai aka ce miki ɗauki yaron nan ki sa a nono. Za ki ɗauki yaron sai ki sa shi a nono na fari kenan. Gashi nan a ce mu ƙayyade wannan ne abu nan, na sa shi, na yi feeding nashi na dama kenan, na ba shi nonon dama ya sha ya ƙoshi. The next feed in na zo, abin da ya kamata ne zan sa yaro a nono na hagu. Idan kuma wancan ya cika da yawa, wanda dai ya fara cika za ki duba. Amma kuma idan dukansu daidai ne, sai ki wannan kin riga da kin bada, kin yi empty nashi. Sai next feed sai za ki bada second one ɗin na hagu kenan. Sai ki bashi ya sha ya ƙoshi. Ba wai daga bayan kin sa wannan sai ki cire ki yi alternating minti kaɗan a nan ba. Dalili ko shine idan har kika fara feeding na baby, a ruwan nono in ya kasu kashi uku da yake fara zuwa. An raba shi kashi biyu, akwai fore milk da kuma hind milk. Fore milk ɗin shine ruwan nono da fari in akwai kamar ruwa ruwa ne da su ko ke ma ƙaddara idan kika yi kunu kika ajiye shi, a ce ruwan kamu ko kuma kunun kamu ko kuma wani kamu hakan nan. Idan kika ajiye shi a roba, ba ruwa yana abun nan ba, sai mix ruwa da gari, sai kuma asalin shi garin a ƙasa ba. To haka shi ruwan nono idan har yaro ya zo sha ya zuƙi na fari, to ruwa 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 ya samu, bai samu abu daɗi da yake buƙata ba. Sai kuma idan ya ci gaba da sha, za ki kalla ya zo ya fara samun mix wani abu ya fara daɗi kenan. In ya zo wajen ƙarshe za ki kalla yaron ma ya yi latching sosai inda zai dinga zuƙan nonon nan kamar ba gobe. Wato ya samu waje mai daɗi. To amma idan kika cire shi fa, yaro na samun only ruwa ruwa da na fari ne. Kin cire shi, shi bai samu wannan ba, bai samu wannan ba, za ki kalla yaro yana ta ramewa ko kuma baya samun abubuwan da yake buƙata. Haka zalika za ki ga jarirai an haife su rana ɗaya ko kuma a ce me duka ana shayar da su lokaci ɗaya, amma kuma na wani ya fi na wani. Amma sai ki kalla ɗayan yana rama, ɗayan kuma yana girma. Dalili kuwa shine yanayin feeding nasu ya bambanta. Saboda mama ɗayan tana nutsuwa ta ba yaronta iya nono mai kyau, kuma sai ya ƙarasar da ɗayan nono kafin su wuce ɗayan nono, inda yaro zai samu dukkan amfanin ruwan nono da mama ta aka tanadar mishi. While ɗayan kuma in ta zo idan ta fara bada wannan ɗaya, ba ta minti 10 sai ta ƙara canza shi wannan, ta ƙara canza shi a nan, yaro only yana samun ruwa ruwa, baya samun asalin sinadarai da yake buƙata. Shi yasa ake samun haka. A yanzu dai kafin mu ƙarase wannan bidiyo, muna tabbatar muku da cewa idan har za ku yi feeding, ku fara ba da nonon dama. Idan kun ba da nonon dama, sannan ku zo ku ba da na hagu. Sai kuma abu na lura na gaba shine ku duba nonon da ya fi cika a fara ba yaro ya sha. Kuma sai an yi emptying ɗaya kafin a ajiye ɗaya. Kar ana barin ɗaya ana emptying ɗaya baya emptying ɗaya, dan the more yaro yana zuƙan nono, the more yaro yana zuwa sosai. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mu haɗu da ku a wani sati na gaba. Bye bye.